Wato ana matsala abin hawa a layin nan namu. Yanzu da ban walakanta saurayi na mai mota ba, ai da tuni ya zo ya ɗauke ni, ya rage min hanya, ya kai ni inda zan je. To na ƙi, na ce sai mai jirgi.
Allah sa mu ga Annabi Muhammadu kai.
Gashi irin ta yanzu na nemi abin hawan sama da ƙasa na rasa.
Allah sa mu ga Annabi Muhammadu. Allah sa mu ga a.
Hey, baban tinkiya.
Baiwa Allah. Ya gida?
Lafiya, malam.
Ya aiki?
To, lafiya ko, malam.
Ya kanwa babanku? Babanku ya ƙara wa babanku kishiya? Allah ya sa ya ƙara mata. Ya fitsarin kwance?
Tsarin kwance. Alamu aka kai kala da mai fitsarin kwancen.
A ni ina yi yanzu ma hinda ne a gida. Na zo wucewa ne ta can line. Sai na ce ya kamata in zo in wuce ta nan. Sai na hango ki daga gefe. Sai na ga ya kamata in zo in taya zuciyarki ko da Allah zai sake sai mun da ita. Mu je mu yi aure mu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kin san duk dan sunna yana son sunna. Wanda ba dan sunna ba ne baya son sunna. Sai da ki gan shi a Sani Giwa ko Sabon Gari ko Ibedi ko gidan Mai Mujiya. Su ma wanda suke abin da ba alkhairi ba ne, muna musu addu'a Allah ya sa dawo yin alkhairi. Saboda manzon Allah ya ce ga mutum yana abin da ba alkhairi ba, ka faɗi alkhairi a kansa, kar ka faɗi abu mai muni a kansa.
Gaskiya.
Yawwa, ka nema mai shirya kuma sannan kar ka ce mai dan tsinan ne tsino ya ta dawo kanka. Yawwa, da fatan dai zaki aminta da ni dan Allah dan Annabi, ki tausaya min, ki taimaka min, ki agaza min, ki aure ni. Da kike gani na tsohon maraya ne, ban san komai ba a game da soyayya ba illa shirme. Idan na ce miki "I love you", kake ce min a ki taimaka ki aminta da ni, ki aminta da ni dan Allah.
A ɗaura mana aure, zaka aure ni kenan. Gaskiya ne. Ai ka samu mata aure. Amma ina da sharuɗa guda huɗu wanda zan gindaya maka, idan ka tsallake ko kuma in ka amince, za mu iya yin aure ni da kai.
Ai na san sharuɗan nan bai wuce ki ce kina son ƙanzan tuwo ba, kina son ƙanzan shinkafa ba, sannan kina son ƙanzan sakwara, sannan kice kina son ɓawon doya. Na san su ne ai.
Da kuma cututtuka guda huɗu. Ina fata ka tsaya ka saurare ni in lissafa maka su. Ehem. Da farko dai ni ina ɗauke da ciwon sanyi. Sannan kuma ina ta ɗauke da ciwon basir. Sannan kuma ina da cutar mantau. Babbar matsala kuma ita ce zan faɗa maka amma sai a ƙarshe. Sannan kuma na taɓa aure sau aure na dai aure na uku.
Rana fa ta dalle.
Sannan 'ya'yana shida. Sannan babban ɗana ma idan ka gan shi ya girme ni kuma ya girme ka.
Ai na kin ce wai babban ɗanki na fari ya girme ki ya girme ni. Taɓin jan ki ce har da suka za a cin danko. Na ga annabin ne hali na gari jar uban nan kai yasa hakan ne. Eh, baiwa Allah, ke san menene wani hanzari ba gudu ba. Ke san yau da gobe shike sa an goya mara amarya. To ke san me zai faru, baiwa Allah? Wani hanzari ba gudu ba, zan je in sanar da mahaifiyata abin da ta ce akan ki, sai in dawo. Yauwa, saboda yanzu na je na danyen hukunci ba sanar da mahaifiyata ban ta mun baki, wallahi cikin kabari za ta bi ni. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biru aba kun ku bi iyayenku, tabarrakun abuna kun, sai iyayenku su bi ku.
Haka ne.
Kin ga ne haka ƴaƴana ba za su bi ni ba.
To za mu iya tafiya tare.
Baiwa Allah, kafa ki daban, kafa ta daban. Dan Allah ki yamma in yi gabas.
A'a, ai kuma ni da kai mutu ka raba takalmin kaza. Tsotsayin da yasa ka zo kace kana so na, inda ka taka kafar ka nan zan taka kafata, ina fata ka gane.
Ai ba tare aka haife mu ba. A riƙe takalma, inda takalma ne.
A takalma dama na riƙe su mana. Idan kuma kace sai ka taka ka bar nan gurin da nake tsaye, wallahi zan maka ihun baraho. Ka fi layi nan za a fito Allah kaɗa maka ɗan ison kafin ka sha kwana ka ɗan banzan duka.
Saboda ga ɓarawan jaki.
Oke? Amma ai an san dai namiji shi yake fara zuwa gurin mace, ni ko zan maka ihun baraho kafin ka sha kwana.
Kin ga baiwa Allah, ki min ihu barawa in miki ihu kwartuwa.
Ba inda zaka je.
Listin a tantubuli. Ta ba saro ta kuda kuda ba da Bukola Sarki wallahi kutu.
Be careful. Inda ka taka kafar ka zan taka kafata, tunda kace kana so na baka isa ka bar gurin nan ba, muna tare.
Kabala ga gaba billahi kame kame ya zungum ya zungum tikini ba in ban ko miki mari ba Allah ya tsina.
Ni za ka mara?
A.
Ni za ka mara? Na ture maka wannan hular taka.
Kenan.
Idan ne nan zan zaka, idan kuma kai nan ne ma nan zan.
Ihu da ba kwartuwa.
Jama'a, baraho.
Ihu da ba kwartuwa.
In ka isa ka taka ka tafi. Jama'a, baraho.
Hey, baban tinkiya.
Ihu da ba kwartuwa. Da abin da kika faɗa kaina ina faɗa kanki.
Jama'a, ga baraho.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.
A to jama'a masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah dan Annabi muna sanar da ku, ku dan faɗa mana wani abu guda ɗaya. Kun ga anan, wato ke yanzu baiwa Allah kina da cututtuka amma aka ke so in aure ki.
Kwarai da gaske.
To shi yasa ake cewa mata su ne mai wadara.
Oh.
Eh mana, kin ga namiji ne ba zai faɗa haka ba, zai baiwa Allah in fito miki a mutum ina fama da cuta kaza.
Amma ni ana gaya ma gaskiya yanzu a matsayin ka namijin kai ne ba za ka iya fitowa ka gaya min gaskiya ba, kai ma ka sani.
To yanzu dan Allah yi magana. Allah Yanzu mi magana Allah da Annabi, tsakaninki da Allah, da maza da mata su mai yaudara tsakaninki da Allah?
Ni ko na fito na faɗi gaskiya, ba yaudara. Maza su ne mai yaudara.
Me yasa kika faɗa haka?
Saboda in namiji ne wallahi ba zai zo ya ga miki ce yana ɗauke da ciwo ba, sai dai kawai in kin aure shi a samu matsala. Ni ko na fito na faɗa ma gaskiya.
To gwajin da za a je a asibiti ba?
Wannan ai ana yin gwaji ne akan cutar zamani. Bayan ita ba wani abu da ake yin gwaji
Wacce cutar talauci?
Cutar karya mai cuta mai karya garkuwar jiki mana.
To jama'a, dan Allah dan Annabi ku faɗa mana gaskiya, mun ba ku alƙalanci a bidiyon nan. Mata ne mai yaudara ko maza? Yanzu ba sai ka samu yarinya ɗaya da samari 10, gidan ƙawarta akwai saurayinta, gidan yayarta, gidan gwaggwanta. Amma da an ganka da mace guda biyu sai a ce mai yaudari. Su kuma kana yin magana akan sai su ce ma farin jini gare su.
Ni kuma na ce maza su ne mayaudara, saboda namiji sai ya tara mace 20, yau in ya je gurin wannan, gobe gurin waccan zai je. Kuma idan ya zo gaban ki sai ya ga miki ke kaɗai ce duk duniya, ba wata sai ke, ashe kuma yana da su a ƙasa.
Wancan ma ya saurayinki ne, kuma ni ma saurayinki ne, wannan ma saurayinki ne. Wani ma ya ga nan ya ce yana son ki a cikin bidiyon.
To amma wancan na jiran duk ba 'yan matan ka ba ne?
Wallahi mata ne mai yaudara babana. Baby baby. Ai ina faɗa miki ɓata min rai akai a gida, sai na ga ya kamata in zo gurin ki. Ba ki ga baki ɗaya kwaskwarima ne ba. Ya na ga sai wani fari kike min, dan Allah ki dakata da wannan farin, ki bari sai mun yi aure. Kin zama muharrama ta, na zama muharraman ki, sai ki rinka ma, amma kina ma kan titi sai in yi fitsari. La ilaha illallah, anya ke ba aljana bace ba? Kar ki sa mu fita guje ba, ko da yake a cikin so ne. Da Allah ya tambaye ki, wai yau me kika ci ne?
Kaza.
Ni ma ita na ci. Na samu kazan na ina ga miki da shinkafa da miya, ba ki ga wannan diya diya dan ta tashi ba, nan ya dan murma ba. Iya nan gefen ne ya ci kazar.
Allah.
A ke kin sani ai. Wai baby, in tambaye ki. Wai yaushe za mu yi aure ne?
To ai kai din ne.
Eh to ai ke din ce na ce ki co iyayenki su turo kuɗin aure na. Ko da ke oh ashe ni ne zan kawo kuɗin auren ki. Kina ji na? Akwai wani jakin kakana da ya karye, zan yi ƙoƙari a sirri sai a kawo kuɗin auren.
Jakin kakan nan?
Ha to ba zai isa sai kayan lefe ba. Ke ba kika ce zaki aure ni kuma ba sadaki, kin ga ko tabarma ka ba ga dan shimfiɗa a cikin ɗaki, ai kenan. Ai burin duk ƴa mace ɗakin mijinta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Baby.
Ya.
Baby, waye wannan?
Beme bebulo.
Saurayina ne.
Saurayinki?
Kaga yadda nake son ka haka nake son shi.
Da Allah baby, magana nake da ke. Ya nake ganin mutum gashi na zubin mahaukata. Ke baki samu kuɗi a wurina ba sai a wajen wannan bagidajen bugaggen dan ƙauye gashi nan, ni na kasa gane ma wannan daga ina kika samu shi. Wallahi ko a ɗan aikin gidanku wannan bai dace ya aiki a gidanku ba.
To ta saka maka ina ga ungozo maka bata ma gashin cibiya daidai ba.
Kai yanzu zan iya samu kashi 50,000 a wajenka?
A gurin wanda ake samu kashi ɗin 50,000, ji wata hege riga nake sa ɗan Pakistan.
To ni ban da wata 50,000. Shi zaki samu do ₦5 a wurinsa ne?
Kai fa.
Kashi ɗin 100,000 za a baki. Kin ga su? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ki rinka irga mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wunin ku.
Lafiya, lafiya.
Da Allah bawan Allah, taimako na zo ku yi min. Mamanmu ce tana can a asibiti ba ta da lafiya a kwance. Rai a hannun Allah. Gashi gidan haya an ba mu notice za mu tashi, ba mu da kuɗin da za mu haɗa musu. Ga kuɗin magani, ga kuɗin haya, ga kuɗin abinci, ga ɗawainiyar yau da gobe, ga kuɗin motar da za a je asibiti.
To ku ba ku da dangi?
Mun bi 'yan uwa da abokan arziki, har yanzu an kasa samun wannan kuɗin. Shine na zo da Allah ku taimaka ku har haɗa min abin da ya samu, ko kaɗan ne ba yawa.
Ba cinya ba, kafar baya. Ba ku da dangi?
Ba bawan Allah, mahaifiya fa ta yanzu mahaifiya ta ba ta da lafiya, sai mu ta yawon gidajen rediyo gurin gwamnati.
Baby, ba za a dan samu wani abu a gurin ki ba ki dan taimaka ba? Kin ga musulmi ne.
Ban gane na taimaka mai ba.
A to musulmi ba dan uwan musulmi ba ne? Kai kuma bawan Allah za a samu a gurin ka?
Ba kuɗi a hannuna.
Ko da ki dama wani ai babbar riga ce babu iya ciki. Ba za a yanzu bawan Allah riƙe kuɗin, ai mahaifiya ba wasa ba an shi. Dubu nawa kace?
300,000 ne kuɗin.
Ga 100,000 cash.
Wannan 100,000 ka ba mu ita duka?
Maka ce kuɗin 300,000 ne. Ga gidan haya, ga shi tana gadon asibiti. Ai mahaifiya ba wasa ba, je ka.
Ka bani duka? Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Na gode. Na gode.
Wallahi ba har cikin zuciyata ba. Kawai mahaifiyar da ya ce ni. Baby baby.
Shine ka bashi kuɗin kun ka dawo ka ce min baby ba baby ba, na bi baby da gudu ba wando.
Ki ma bi ta da wandan. Ke fa dama ba san ki nake ba. Tunda wata fuskar ki shege haka gaba ɗaya ya nake.
Au haka ma ka faɗa?
An faɗa miki din. Ya iya fuska kaman kwado ya faɗa masa. Dama ba san ki nake ba. In kika ƙara gari na maki
To ni din ma an ce maka son ka nake yi.
In kika ƙara magana ina kifa miki. Wallahi zan kurfa miki mari.
Matsiyaci kawai. Ka dube ka dan Allah yadda kake kai wani kala da mahaukata, zaka zo ka wani ce kana sona.
Eh, ki yasa da kafa ki da hagu kin to wani haka ki kaje kina faɗi ki. In kika ƙara kallon nake ce baby ina tafka miki mari.
Da wani talalan wandonsa.
Ah.
Wasan ma wandon nan in ba na aro ba ne, wannan tun gado ne kakan kakanninka suka bar maka.
Eh, ki yasa na ga bakin ki ɗaya ɗaya tsayi ko? Lebe haka.
Ai gwara bakina da wandon naka.
Wando ne sai in cire shi in ƙara gaba, yar banza kawai.
Kai ne banzan.
In na wuce kika ce min baby ina miki Allah isa.
Alhamdulillah, hakan ya mun.
Ya za a yi ya tafi kai kuma za ka tafi?
Kin ce? Ni sa'an ki ne? Talla cika mu rigata.
Kar fa ka manta kafin shi da ni da kai muke rayuwar mu.
Ke ba kuɗi kike so ba? Yan mata da yawa ga suna a duniya, zan je in nemi yar mutunci wacce ta san mutuncin kanta, wacce za su wani dan Allah ba dan abin da ke hannuna ba.
Ya za a yi ka ce za ka min haka?
Na ce zan wanka miki mari, makwaɗaiciya kawai. Ki duba ki ganki, wai ke kuɗi. Ko a gidan naku kuna da kuɗin ne?
Ni fa kawai ka da.
Ba za ki bari ba.
A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci.
Wai kai ba na gaya maka cewa kar ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Ka dube ka, ɗan mutsiyaci da kai, me zan yi da kai? Ko ka ga na yi kala da kai, baka ga irin gidan da ka zo ba? Za ka zo ƙofar gidan nan, ka sani cewa zuciya tana son mai santa ne, kuma zuciya tana son mai kyautata mata ne, amma ka kalle ka wani mutsiyaci da kai, me zan yi da kai? Me zan yi da kai? Me na sama ya ci balle ya bana ƙasa? Me zan yi da kai? Kai babanka ba ɓarawon gwamnati ba, kai ba jirgi ne da ku ba, ba mota ba, kullum a tsiyace kake, a ƙara kake. Saboda haka ni ne kala da kai ne?
Ni kuma ki sani cewa duk lumfashin da nake a zuciyata, duk bugu ɗaya sai na ji zuciyarki a cikin zuciyata.
Dan Allah dan Annabi malam, bawan Allah, ka bar wajen nan saboda zan iya amai wallahi. Saboda ni na tsani talaka, na tsani talaka, ba na son talaka, ba na son talaka, ko baka ji ba ne ba. Ka bar ƙofar gidan nan malam.
Ki sani cewa da mai kuɗi da talaka da Allah ne Yesu. Allah ne yake azurta mai kuɗi, Allah ne yake azurta talaka. Da baƙan mace da faran mace duka Allah ne Yesu. Idan mutum ya zo ya ce yana son ki, kar ki ce mai ba kya son sa, ki so shi ko da na sakan ɗaya ne. Saboda duk mutumin da ya ce yana son ka ya gama ma komai.
Ka sani cewa ita zuciyar da ta kamu da son wani bawan Allah ba za ta kamu da son wani banza ba, sai dai har in ba zuciyar masoya ba. To ka sani cewa ni ba son ka nake ba. Saboda haka in kuɗi ne baka da shi, gashi nan.
Ki sani cewa kuɗi ba za su rufe min ido ba, ko kwaɗayin wani abin duniya ba zai rufe min ido ba. Saboda duk wanda ke gani a cikin duniya an turo shi ziyara ne, akwai ranar da zai koma. Amma tun da kin min haka, ya kamata in zo in faɗa miki abin da yake a cikin zuciyata. Wannan gidan da kike tunƙahon cewa gidanku da gidan mahaifinki ne, sam ba haka abin yake ba. Gidanmu ne, gidan magada ne, gidan mahaifina ne. To Allah ya mai rasuwa. To shine kin ga yanzu gidan ya koma na magada. Aka ce in zo in gaya muku an baku notice ɗin wata 3. Idan baki yadda ba, ki kira mahaifinki sai ki tambaye shi, zai gaya miki haka.
Bawan Allah, don Muhammadin Rasulullahi, ka yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Kin san duk lokacin da aka ce mana manzan Allah, idan a cikin zafi muke, sanyi muke ji. Kin ci darajar manzan Allah. Don haka aniyata a yanda na zo notice ɗin wata 3 za mu baku. Sai na ce mun baku na kwana 3, amma yanzu tun da kin ce manzan Allah, mun baku notice ɗin wata 5. Idan kun samu guri ku tashi, in ba ku samu guri ba ma ku tashi. Amma daga yau ki san darajar ɗan adam. Allah da ya ɗan adam ma ya daraja shi. This is last warning. Wannan shine first and last.
Don Allah baby, ka ɗan tsaya mu ɗan yi soyayya mana.
Eh, mu zo mu soyayya. Soyoyo.
Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya
domin nishaɗi.